Matatan man fetur mafi girma a nahiyar Afirka, wato matatan man fetur ta Dangote, a aika da tataccen man diesel zuwa yankin Turai sun ce ba sa so, wanda hakan ya kasance wani babban koma baya ga matatar. Dangote ya jima yana son shiga kasuwar man diesel ta Turai, kuma idan da a ce hakan ya faru, tabbas Najeriya za ta kai wani sabon mataki a fagen duniya. Sai dai a maimakon hakan ya faru, manyan masana a Turai sun ƙi karɓar man diesel ɗin nasa. A cewar su, ingancinsa bai daidai ba da irin wanda suke buƙata a lokacin sanyi. A cewar rahoton, samfurin man diesel na Dangote yana da wani sinadari da ake kira da sulfur mai yawan gaske a cikinsa, da kuma da 'yan abubuwan da ba a rasa ba, wanda a cewar su hakan ya sha bamban da irin man diesel ɗin da nahiyar Turai ke buƙata a lokacin sanyi, wato winter kenan a Turanci. Wani ɗan kasuwa a yankin Turai ya ce man diesel na Dangote ya gaza wuce matakin gwaji a ƙasar Jamus, yayin da wata majiyar ta bayyana cewa Dangote ba zai iya samar da isasshen man diesel ba zuwa ga ɓangaren Turai da ake fama da sanyi sosai. Sai dai matsalolin sun wuce haka. A cewar rahoton, a cikin matatar ta Dangote ana fuskantar ƙalubale da dama, kamar su dakatawa da aiki na bakatatan, yajin aiki, har ma da lalata kayan aiki da gangan da ake kira da sabotage a Turanci. Waɗannan matsatsalu duka sun rage saurin matatar ba kamar yadda ake sa rai ba. Babban matsalar ma ita ce wani inji mai suna RFCCU unit, injini da ke taimakawa wajen tace mai mai kauri ya fidda diesel ya fidda man fetur. Ana samun rahotanni akai-akai game da leakage, wato zuban mai a yayin da injin ke aiki, wanda duk hakan ya samar da tsaiko. A sakamakon hakan, gabaki ɗaya matatan man ta Dangote ta gaza cimma ƙarfinta iya tace gangan mai 650,000 a kowace rana. A bayyane ke matatan man fetur da Dangote na son zama ɗaya daga cikin manyan matatan man fetur a duniya. Sai dai kin maraba da man diesel ɗinsu da yankin Turai suka yi bisa 'yan dalilan da suka bayyana, matsin lambar na ƙara yawa. Hakan dai ya samar da wasu tambayoyi guda biyu. Shin matatar Dangote za ta ƙara ingancin man diesel ɗin nata ya daidai da buƙatun ƙasashen Turai, ko kuma za su haƙura da kasuwar tasu? Duniya dai na kallo yayin da 'yan watanni masu zuwa za su yanke hukunci akan komai.